Barkanmu da zuwa wannan tasha ta mai albarka, tashar da muke gaya muku abubuwa masu amfani da suka shafi yanar gizo da wasu abubuwa da suka shafi waya ita kanta gabaki ɗaya. To a wannan shiri za mu yi bayani akan abin da duk wani mai siyayya online ya kamata ya sani. Ma'ana muna nufin irin abubuwa da ya kamata mu sani gurin oda, wanda idan mun yi odarsa za mu samu charges da yawa gurin shipping. To mun fara yin bayani a bidiyon mu na gaba akan AliExpress. Wato wannan application kenan AliExpress, gashi na buɗe shi. To gashi ya buɗe. AliExpress, a nan a cikin AliExpress za ka iya siyan ko me kake so ka siya cikin sauƙi, a kawo maka shi har nan ƙasar ka, kowace ƙasa take a faɗin duniya. Mai kama abin da ya shafi ƙasashen Afirka, Najeriya, Egypt, Kamaru, ina ne, ina ne, da Asiya, da duk ma ko ina a faɗin duniya. Duk ƙasar da jirgi yake iya sauka a ƙasar ma da ƙasar da ma duk inda sunanta ƙasa ce, AliExpress za su iya kai ma kaya ta inda za ka je website ɗinsu kamar wannan application nasu kenan, ga ma gurin searching kenan a sama, kai searching duk abin da kake so za a kawo maka shi. Kuma gashi kamar misali yanzu a nan idan na taɓa nan, gashi zan iya rubuta iPhone misali, ga iPhone zan siya, bari in rubuta iPhone mu gani. iPhone 13 Pro Max ga ta nan, ga searching. Kaga a kuɗin Najeriya gashi za a kawo min ita kan naira 218,551.6. Gashi nan kuɗin shipping ɗinta a ƙasa za ku gani sun faɗa. Idan na yi back, sorry, ko a ƙasa ma za ku gani shipping za su kawo ta a 22,121. To haka yake. Gashi nan kun gani a ƙasa, gashi sai faɗa. Ga wani abu nan a nan ma, wani headphone earpiece sun ce earphone, gashi nan sun ce 1,800, a ƙasansa an ce dubu kuɗin kawo shi free shipping ne ma shi, idan ka sai shi free za a kawo maka shi. Shine. Ga wani cover nan ma ta iPhone 13 ɗin, ita naira 4 ma kacal suka ce. Wani user bonus free ma za a kawo maka shi ma saboda new user ne ma. Duk gashi nan, gashi nan, ga su nan. To ga yadda ake yin siyayyar abubuwan da suke da tsada muka ce za mu nuna muku yanzu. In dai za ka sayi batiri online, gaskiya yana da tsada. Kana abin da ya shafi batirin waya, kuɗin shipping ɗinsa yana da tsada gaskiya. Shine abin da ya kamata daman mu sani. Misali yanzu bari rubuta power bank, kun san cikinsa akwai batiri ko? Power bank. Gashi mun buɗe shi. Ga power bank gashi nan kala kala, ga wani power bank nan. Nawa aka ce mana kuɗinsa? Wannan free shipping, free shipping ne. Amma in dai batiri ba mai irin ledan nan bane ba, idan ya kasance mai kumburi, ga power bank ɗin nan ma irin waɗannan siraran za ku ga wasu ma free shipping ne saboda ba su da nauyi. Amma misali yanzu bari rubuta power bank mai irin 200 ta misali mai 100 mAh. Yauwa gashi nan misali. Ga wani power bank a nan. Kuɗinsa gaba ɗaya 7,000 da wani abu, amma kuɗin shipping ɗinsa dala 1,000 da wani abu. To ba ma shi kaɗai ba, majority in dai abu da ya shafi batiri ne. Kun ga wannan sun ce free shipping saboda ina ga for new user ne ko kuma kawai bonus suke bayarwa. Amma in a normal situation za su faɗa muku kuɗin da ake kawo batiri yana da yawa, yana da tsada. To ga wanda zai siya abu gaskiya baya son ya wahalar da kansa, preferably idan batiri zai je siya, gaskiya yana da tsada a ƙasar waje. Amma bayan shi akwai abubuwa da suke da masu sauƙi gaskiya, suke da mugun araha. Shine batiri yana da mugun tsada. To wannan shine kawai bayani da zan mana akan abubuwa na intanet wanda ya kamata mu sani. Amma wannan kusan gashi website ɗin nan nasu na da sauƙi. Abubuwa da yawa nan sun ce free shipping za su kawo maka ma saboda farkon siyayya ne kai kafin ka zama regular customer kuma abubuwa a dinga siyayya yadda ya kamata. Shine gaskiya. To wannan shine bayani da zamuyi a cikin wannan tasha tamu. Sai kun ji mu a cikin shiri na gaba domin muyi bayani akan wani sabon lamarin.